Salamu alaikum masu kallo da sauraron mu. Har yau dai kullum kuna tare da Musa Mai Sana'a, kuma ina wa masoyana har kullum fatan alkhairi, kuma ina takama ina da tunƙaho da ku na duk duniya ga baki ɗaya. Duk wannan abubuwa da muke yi, muna yi ne don ku, kuma don jin daɗin ku, kuma don farin cikin ku. Mun gode, mun gode. Kuma masu shiga YouTube channel direct suna kallon fina-finan mu, ba da su muke ba. Masu downloading na duk duniya wanda suke yin downloading suke tuttura mutane fina-finai ta waya, ba mu hana ku ba, amma mutum ya tabbatar yana da wannan fastar ta Malamin Mata. Wannan kuma ita ce ta Kunnen Ƙashi. Akwai ta season 1, akwai kuma ta season 2. Wannan ita ce wadda muka fara yi ta season 2. In kana da ita ba komai. Wannan kuma ita ma ta season 2 ce. Za ku ga kamar an canja muku tunani, ba haka ba ne. In dai kana da wannan ko wannan ta Kunnen Ƙashi, wa'annan, to ba matsala. Amma kada ya kasance kuna tura fina-finan mu ba ku da wannan fastocin. Saboda haka ba mu hana ku ku tura fim a cikin kwamfuta ku siyarwa da mutane ba, amma ku mallaki wa'annan fastocin da kuke gani. Masu buƙatar fastata, akwai ciyamominku ko a Kano ko a wajen gari, duk state ɗin da ka sani akwai ciyamominku, ku neme su. In kuma mutum a Kano yake, zai iya neman lambar wayar mu ta cikin wannan fasta, ko kuma ya je Bata ya nemi fastan mu, anan zai samu fastan nan. Masu magana cewa sun zo kame na Kunnen Ƙashi ko Malamin Mata ko fim ɗin Mai Sana'a, to sai kun gan shi da wannan fastar sannan za ku tabbatar to wakili na ne. In bai zo muku da wannan fastar ba, to ba wakili na bane. Da kaina nake fita, da kaina nake fita, ba don komai ba, domin gyara kasuwanci na. Sannan kuma har yanzu muna karɓar talluka ga wanda suke da buƙata a sa musu a cikin wannan fim na season season da muke. Mun gode. Akwai waɗanda suke amfani da Facebook ɗina suna cewa su ne Mai Sana'a, to ba ni ba ne.
Yauwa, sai kuma akwai waɗanda suke bibiyar account ɗin Mai Sana'a. Wasu suna cewa ya za a samu account ɗinsa a Facebook da TikTok. Kai tsaye sunan da za ku samu Mai Sana'a kuma ku samu account ɗinsa shine a TikTok za ku rubuta Mai Sana'a Kano TV, kamar yadda kuka gani kenan a haka. Sannan kuma idan kuna son ku bibiye shi a cikin Facebook, shi ma sunan ɗaya ne kamar yadda kuka gani, Mai Sana'a Kano TV, haka za ku rubuta shi ma Mai Sana'a Kano TV. Da TikTok da Facebook duk sunan iri ɗaya ne, Mai Sana'a Kano TV shi kaɗai ne. Duk wani suna da kuka in dai ba wannan ba, to ba Mai Sana'a ba ne.
Bana Facebook shi ma saboda masoyana. Facebook ɗin da nake so yanzu za ku rinka amfani da shi domin ku rinka ganina da irin saƙonnina, za ku iya duba Mai Sana'a Kano TV a TikTok. Saboda haka mun gode, mun gode. Saboda dalilin da ya sa muke muku magana, akwai wanda za su je su rinka amfani da sunan mutum har su riƙa damfara suna karɓar kuɗaɗen mutane. Ba mu san da su ba, kuma muna nan muna bibiyar su a hankali. Ran da mutum kuma izo hannu, zai ɗanɗana kuɗarsa. Hukuma ita ce maganin kowa, duk a ƙarƙashin su muke.
A YouTube akwai waɗanda suke yan kwarfi kawai, su rayuwarsu kwarfiya, aiki ba naku ba, ku zo ku ɗauka kawai ku ɗora thumbnail akan fuska kawai ku ce Kunnen Ƙashi episode 20 ko episode ko 30, ba a zo ba.
Tabbas na ƙarfafa gwiwa akan masu zuwa su kwarfiya, muna episode 1 ko episode 2 na Kunnen Ƙashi, sai su tafi su sa 20 ko 11 ko 12. Baka san yadda aka yi aka zo aka yi abu ba. Kawai ka je kai ƙarya, sai ka tafi muna episode 1, ya ka ce episode 3 ko 4 na Kunnen Ƙashi ko Malamin Mata. Kuna yaudarar 'yan kallon mu, kwastomomin mu, don su tafi su je su bibiye ku. Wallahi tallahi muna nan muna bibiyan mutum, ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. Kai ma ba wanda ya hana ka, ka je kai kasuwancinka, ka je kai abinka, kowa Allah ya bashi sa'a. Amma ba yadda za mu bari ku je ku raka ɗaukan mana kayayyakin mu kuna cewa interview a cikin YouTube wai don ku samu viewers, saboda ha'inci, kuma ku rubuta ƙarya, haram kuke ci. Mun gode, mun gode. Allah ya bar zumunci. Muna yin wannan ne don jin daɗin ku masoya. Mun gode.
Mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, gaishe malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai dai yi wa mata, babu maza a aikinsa malamin mata. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, kai ne malamin mata, malamin mata. Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuka, don farace, don farace, malamin mata. Yaudara ce, yaudara ce.
Aha.
Akwai ragowa a firij ma gasa.
Kuka ce me?
Akwai ragowa a firij ma ci a gida, malam.
A in za ku ci, ku ci, gobara dai za a yi a gidan.
Malamin mata, malamin mata.
Ku ci sai dai ku ga ba kwano ya kama da wuta.
Malamin mata, malamin mata.
Na'am. Ga Isiyaku, ga nagaje, ya tajin tajin, ya barwa, ya wuki wuki, ya wuca wuca, an boy, ya ila, ya wanga ila.
Malamin mata.
To, haka ne? To ba damuwa. Zan musu bayani yanzu. Yawa. To shikenan, hajiya. Ga gurin da ko ana so ko ba a so sai an danna masa nama.
Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka.
Malam, har da yaji suke ci su ma?
Masu son yaji suna son magi. Suna son magi. Na'am. Ina za ku samo min askirin?
Askirin ake so ma.
Eh.
Ina yaronka?
A'a, da hannunku ake so ku kawo. Eh, ku haɗo da pineapple. Pineapple.
Guda nawa?
Guda takwas takwas.
Don farace.
Ba mu za mu sha ba.
Na yaronka, malam.
Ku je da kanku. Sun sweet. Ku siyo roba takwas. A haɗa muku da cokali. Ku tashi ku tafi. Ku tashi ku tafi. Don iyayenku. Eh. Ku tashi ku tafi don iyayenku.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata.
Da a ce aka su dubi girman Allah, su sai butoci a kai masallaci ɗakin Allah, a je a yi sallah a samu lada, ba za su yi ba. Yanzu da ca akai za a ɗora su akan layin gaskiya, ba za su bi ba. Da ca akai su je su sai buta su sa a masallaci, ba za su yi ba. Amma da yake an ce ratsewa ce, an gayi nan ku ba ku ci ba dan iyayenku, kuma gashi muna narka.
Malamin Ƙaurace shi.
Yasa ga nan. Ƙato.
Ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
An girga na raga. An girga na lodiyo. Rindifa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe mafarki nake. Alhamdulillah.
Kai, na ji kana ta ningisi, ina ne, me ke faruwa ne?
Wallahi mafarki ne wai mun faɗi zaɓe. Yadda na farka sai na ga ashe mafarki nake.
Alhamdulillah. Alhaji, Wallahi ka fara firgita ni, abin nan yana bani tsoro. Ni kar ka je ka zauce. Ka zo a samu wani matsala ko a cikin kwakwalwanka in shiga uku.
Dalla malama. Ya kike mun maganganun kamar habaici? In zauce in haukace fa kenan.
Ina matsayin fatan ka zan maka habaici?
To na ce miki na yi mafarki sun ci zaɓe. To ai ba ai shi mafarki ba haka yake ba. Ai an kai yanzu yadda ne mafarki sun ci zaɓe, ƙarshen ba ci za su yi ba. Mu ne za mu ci. Mu za mu ci. Ai mafarki juyi yake.
Ina so ka san cewa wannan abin da kake yi, Allah ne yake nuna maka dukkan wani abubuwan da kake yi da ka ɗaura wa kanka wannan muguwar buri. Kai ne baka gidan boka, baka gidan 'yan tsafi, baka gidan 'yan bori. Duk Allah yana nuna maka cewa wannan mulki ba alkhairi ba ne a tattare da kai. Ka da ka ɗaga hannu ka gode masa, ka imani ga Allah, ka yi tawakkali ga Allah, ka sanya dukkan wani al'amuranka ka koma ga Allah, ka yi haƙuri, ka tattara dukkan wannan buri ka watsar da ita. Mai yiwa wallahi wallahi in Allah ka tisasa shi har ya baka wannan mulki, zai zama maka wani masifa, ya zama maka wani bala'i a tattare da kai. Dan Allah, din annabi, ka yi haƙuri, ka tashi ka ɗauki ruwa ka yi al'aurara, ka yi wannan alaulan, ka yi raka'a biyu domin ka nuna ma Allah cewa ka koma a gare shi.
To gwana ta gwanaye. Da ke kike koya min sallah da sallah?
In ba koya maka sallah nake ba, ya zama min wajibi, ya kuma zama min nauyi a kaina da na gaya maka gaskiya. Kamar yadda ka ɗauki alkawari zaka zauna da ni a matsayin matarka, kuma ya zama min nauyi ne da in gaya maka, kai ma kuma ya zama maka nauyi da ka gaya min gaskiya. Idan ban gaya maka gaskiya ba, wallahi amfanin zamana da kai babu. Ba zan so ka faɗa hallaka ba, kuma ba zan so ka kasance a cikin wuta ba. So nike dukkan mu samu tsira daga duniya har lahira tsakanina da kai. Allahumma ajini fi musibati. Ya Allah, ina roƙonka, kai ne tutal mulki mai yasha'una, kai ne mulki yake hannunka, kai ne mai bayarwa, kai ne mai hanawa. Ya Allah, wannan mulki ya Allah da mijina ya ƙwallafa rai a cikinsa, ya ɗaukan makansa muguwar buri. Ya Allah, idan ba alkhairi ba ne a tattare da mu, Ubangiji Allah ka miƙa mu wanda ya zama alkhairi a gare sa. Ya Allah, ina roƙonka, mun yi tawassali ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kakkabar mu da ikon mu, kakkabar mu da dabaran mu, kakkabar mu da dukkan wani abin san mu. Ya Allah, ya Allah, duk abin da zai zo gare mu Allah, idan ba gaskiya bace, idan ba alkhairi ba ne, Allah kakka ba mu shi. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji, ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda kuke jin tallace-tallace na a kafafen yaɗa labaran ƙasar nan. Wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Lambar waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani. Kamar mutanen da suke sauran jihohin ƙasar nan, mun shirya tsaf wajen tura muku saƙonnin magungunanmu. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ga mutum yana tafiya takalmin shi yana cirewa ba tare da ya sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ya yi a zaune. In zai tashi sai ya dafa wani abu ko idan zai zauna. Allah ya sauwaƙe. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amalar iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci, ko ka ga gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka ringa jin ƙuraje suna feso ma a gabanka, ko ka ringa ganin sinadarinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa. Baya ga haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata wanda suke shan wahala wajen yin al'ada. In kin zo yin al'ada, maranki zai riƙa miki ciwo mai tsanani, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko fitan farin ruwa, ko ki dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanki. Ina ƙara kira ga waɗanda suka samu lokaci mai tsawo ba su samu ƙaruwa ba, ko idan sun samu ƙaruwan zuwa wani lokaci ma sai murna ta koma ciki. Duk waɗannan matsalolin matsalolin sanyi ne, kuma idan ba a ɗauki mataki ba su kansu suna hana mace ta samu ƙaruwa. Kar ki ce kin je nan kin je nan baki samu biyan buƙata ba. Ki tawakkali ga Allah, ki zo ki same mu.
Mu kuma cikin yardan Allah da ikon Allah, insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu baki abin da in kin sha buƙatar ki zai biya da yardan Allah. Kamar mutanen da suke fama da ciwon asma, ciwon siga, hawan jini da sauran cututtuka, wanda lokaci ba zai ba mu dama mu faɗi kowane irin cuta ba, amma saboda shawarwari ko ƙarin bayani za ku iya ɗaukan namba wayan mu a akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani, ko ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da yake nan kan titin Ahmadiyya by Airport Road. Ko mutanen da suke Haɗeja, jihar Jigawa, za su same mu a kan titin zuwa Guru, opposite Secretariat, Haɗeja, Jigawa State. Baya ga haka, ina ƙara kira ga mutane, kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Allah shine mai magani, amma cikin yardan Allah in ka zo gurinmu za ka samu abin da kake nema. Baya ga haka, muna da ɓangare wanda za mu kwantar da majinyata da duk wani irin lalura da take damunka. Kamar mutanen da suke kwance a gida ba za su iya zuwa su same mu ba, muna da jami'an da za su iya zuwa domin su duba lafiyar ku.
Yaro, me yake tafa da kai?
Kai, a karmakallahu, na taho da wata damuwa.
To.
Mahaifinmu he ɗiban kuɗi yake ina ba wa 'yan uwana. Ina tambayan kuɗi sai a ce ka dage da karatu.
Babanku baya baka kuɗi, sai dai ya bawa 'yan uwanka. To yaro, karatu zaka ci?
A.
A halaka shi?
A halaka shi kuma?
Malamin mata.
Eh mana.
Kawai dai a yi mai abin da zai rinka ban kuɗi kawai, shine kawai.
Malamin mata, malamin mata.
Rike min nan.
Malamin mata.
Ka yi makarantar allo ne?
Malamin mata, ai shine malamin mata.
Tara mun kanka anan kan allon nan, tara mun.
Malamin mata.
Wannan yaro he ki ce kan balamar tinkiya ƙaba ba.
Malamin mata.
Yaro.
Malamin mata. Malamin mata, ai shine
A ba yaro kuɗi. Zai baka kuɗi. Yaro zai baka kuɗi. Mai mujiya! Yaro tashi. Nan, a nan za mu gasa zuciyar babanku, zai rinka baka kuɗi. Ka tashi, gobe ka dawo. Maza, gobe ka dawo yaro. Za ka yi ta karɓar kuɗi.
Malamin mata.
Maza!
Malamin mata, malamin mata.
Mata arango! Wata zankai! Simi simi walla! Kalatantan! Zangu zangu fallanno! Mata su! Mata su! Mata su kuku! Mata zangogo! Zangu zangu! Yauwa, wannan bayanin da na yi miki cewa haɗin da zaki, kin gane, da daddare a kwata zaki zuba.
A kwata?
Eh, a kwata.
Insha Allah.
To Allah ba mu alheri. Yauwa yarinya. Yauwa, sai kin zo. Kai, ashe ki hajiya, ki yi haƙuri. Sun riga ki zuwa ne.
Ba komai, ai dama sabgar jama'a sai haƙuri.
Sun riga ki zuwa kuma sai na sallame su.
Ba matsala.
Eh.
Kaya an kawo?
Malam, kaya ga su an kawo su.
To.
Gashi malam.
Hular ce nan?
Wannan hular ce.
To. Wannan su ne kayan da ya fi so.
A'a, su ya fi ƙauna malam. Ai bai da kaya kamar wa'annan. Ga kuma takalma.
To babu laifi, ba laifi. To yanzu abin da nake so da ke shi wannan kaya mutanen ɓoye ne za su sa. Sai su yi ɓadda bani. Duk randa yake ya ji sha'awar yana so ya je ya kula ta kowaye, su kuma aljanu sai su yi mata duka, sai ta ji ba ta san sa.
Alhamdulillah malam.
Kuma zan baki wani abu wanda shi kuma wannan haɗiya zaki, ƙaramar laya ce ɗan mitsitsiya, a tuwo zaki haɗiye ta.
To malam, an gama. Allah ya ƙara lafiya.
Da ya kalle ki zai ji ba wanda yake so sai yake.
Malam, ana ta ƙoƙarin aiki.
Don
An gode, an gode.
Komai. Sai ku zo ku ɗauki
Ka ji maganar da nake faɗa ma?
To wai ni ban gane ba, me kake so ka faɗa?
Wata matsala ce ta taso.
Matsala? To wace irin matsala kenan?
Wannan malamin matan da kaji ana ba da labari, kullum matarka idan ta zo wajensa tun safe sai ta kai har magariba.
Wai wannan maganar da kake so ka faɗa min, shin da gaske ne ko kuma a'a ka ƙirƙiri wata magana ce kana so ka zo ka faɗa saboda ka raba ni da iyalina? Don yanzu irin abin da ake fuskanta kenan, wani ya zo ya shiga ya raba ka da iyalinka da ta ka sake ta, ta je ta gama idda, wani ya zage ya je ya aure ta. Shin wannan abin da kake faɗa min da gaske ne, hakan ne, ko kuma a'a kawai ƙirƙira kai? Tsakaninmu da kai ba ɓoye-ɓoye, ka gaya min gaskiya me yake faruwa.
Duba sai ta kai da wannan ba, idan ka je zaka tabbatar da kanka, za ka ga abin da yake faruwa.
Shikenan, zan yi bincike. Idan na tabbatar da abin da kake faɗa ba haka ba ne, duk alaƙar da take tsakaninmu da kai to kotu za ta raba mu da kai.
Za ka
Shikenan, na gode, sai an jima.
Wanda izo nan, in ba manta ba, dattijo ne ya kai shekara 70, ya ce ban taɓa tunani zan ƙara miƙewa a tsaye na yi tafiya ba. Yau shekara na 18 ban taɓa miƙewa da kaina ba. Yau gashi Allah ya shigo da ni na dawo ina tafiya. Ice yaro Abubakar Bilaki kake ko? Ice ƙwarai. Ice Allah ya ma albarka.
Da ikon Allah da yardar Allah, duk wanda ka gani a cikin damuwa to za ka ga bai taɓa zuwa ba ne. Duk wanda ya taɓa zuwa to in ka ga fuskar za ka ga hakika akwai annuri a ciki, sauƙi ya fara samuwa. Ko mutum bai warke duka ba, in dai ya taɓa zuwa to za ka ga bambanci da lokacin da ya zo. Wani ma za ka ga ya warke gaba ɗaya, ya samu lafiya. Duk wanda suka zo ɗin nan, in za ka tambaye su, in dai mutum ya taɓa zuwa zai ce to alhamdulillahi. Saboda mutanen Sudan da mutanen Kamaru da mutanen Chadi da mutanen Central Africa, in Allah ya yarda ranar a Talata da Laraba da Alhamis na farkon azumi a cikin Maiduguri, a tashar Kano, bayan kasuwar 'yan doya, akwai firamare kusa da firamaren, a nan za mu yi aiki da izinin Allah. Ranar Laraba da ranar Alhamis da ranar Juma'a ina zuwa nan, to ba za a same ni ba sai dai a samu Malam Abba. Kuma ranar Asabar da ranar Lahadi shi iya Gombe in Allah ya yarda. Ranar Asabar da ranar Lahadi akwai wakilin da za a tura Duhuwar Kura. Ranar Asabar da ranar Lahadi da Litinin wakili na Shabo, Nasarawa State. Ranar Asabar da ranar Lahadi wakilin Ɗan Dagwaro shi ma iya nan in Allah ya yarda. To saboda haka muna roƙon Allah yanda yake nuna mana alkhairi, Allah ya ƙara nuna mana alkhairi.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, gan shi malamin mata, malamin
Gafara dai.
Kai, kai, waye nan?
mata.
Fitowa za ka yi ka ga waye.
Ta ina ka shigo min cikin gida? Na ce ta ina ka shigo min?
Ni dai ka fito sai ka ga waye, sai ka zo mi magana. Ka zo kana daga ciki kana magana, ka fito mana.
A ban gane ba, ca kake in fito, kai waye wai?
Kai, kakkai mun rashin mutunci, kakkai mun rashin kunya. Ka kalle ni da kyau ka gani, kuma ka kalli gidan ka ga menene a cikin gidan. Ni na fi ƙarfin ka zo cikin nan gidan ka ce za ka yi min rashin kunya.
Ha ba, ai ni ba za ka yi min barazana da wannan ba. Wannan ni ma in na ga dama yanzu zan iya sa riga ne wannan tarkacen duk zan iya haɗa su.
Wai ni ban ma gane ba, wai me ya ka ma gidan ne?
Abin da kai mun kake so na faɗa ma? To bara na gaya maka, bayani ya same ni cewa mai ɗaki na kullum sai ta zo gidan nan, kuma idan ta zo tun daga safe ba ta fita sai an yi sallan magariba. Shi yasa na zo in ja maka kunne ka kiyaye, mu ba mu za a yi irin wannan shegantakar ba.
Matarka tana zuwa nan gidan sai magariba take fita? A'a, kwana take yi. Zo ka shiga ka je ka duba ta, ko ka ga matarka anan. Kafa kai min sharri. Na san na tara makiya da ake min hassada a cikin unguwan nan, na san su. Baran gaya ma, kuma tun da ka zo har gidana ka keta ni, kaga kadan nan gobe zan tura ma ita, ba za ka kai gobe ba, gobe za ka mutu.
Ha ba, ai ni ba za ka yi min barazana da wannan ba. Wannan tarkacen duk zan iya haɗa su. Ni dai abin da nake so na gaya maka, ka kiyaye, ka kiyaye. Ba zai yiwu kawai ka zo unguwa kana tara matan mutane kana gaya musu ƙarya da bofi ba. Shi yasa duk macen da ta zo yanzu ta ga wannan sai ta zaci gaske ne, da ka gaya mata abu sai ta ɗauka, ashe duk iska ce.
Baka da kunya dama, mai kan kwaɗo, baka da mutunci dama. To ni ma na san ka, ba union kake a bata ba, kai baƙonmu ne. Zan maganin ka sai na halaka ka.
Ai bara ka ji, ai mu da yake Allah ya sa muna da tauhidi a kanmu kuma ya ratsa mu, kai baka isa kai abin da Allah zai ba. Sai kai magani na, me ka isa kai, me za ka yi mun? Ba zan kai gobe ba. Waye kai? Wahayi aka yi ma da ba zan kai gobe ba? Waye kai? Iska kawai.
Kan na tashi.
Baka san waye ni ba ko? To ka kiyaye, ni ba kan wallasa bane. Idan kana yi wa matan wasu wannan shakiyancin suna ɗaga ma kafa, to mu ba irin mu ba. Wannan gurin idan na ƙara ganin ta, Allah sarki da kai da gurin.
Fita ka ban waje ko in ma rashin mutunci.
Ina tausaya ma, Ina tausaya ma, ina tausaya ma, amma na ƙara ji.
Fita ka ban waje.
Maƙaryacin banza, maƙaryacin.
Da ka tsaya, da ka tsaya, da ka ga wulakancin da zan yi ma, kuma ba za ka kai gobe ba, sai na halaka ka. Ka je ka nemi gilashi, sai na makantar da kai. Ka je ka nemi gilashi, ido ɗaya zan ma. Kuma ka je ka nemi keken, sai na sa ɗan inna ya shaƙe ya taɗe ma ƙafa ƙwaya ɗaya. Zan sa ɗan inna dan iyayenka, mara kunya, fitsararre.
Yawwa. Wato ita banana sirrikanta da yawa.
Allah.
A a a a a a a a a a, wai baki ga ita ce babban abinci idan kika ba wa biri ayaba. Za ki iya control da kuma wannan.
Lallai kuwa.
Ai ba ina ga miki.
miki. Apple ka ji ba?
Ke dai ci tafan ki gari, ni ban min apple ɗin ba, ni ban min banana ta.
Da ka so wannan ina ji abin da za ka yi sai ya fi wannan.
Banana, banana ai duniya ce.
Ba sha na kiran ka.
Ina gaya miki.
Ina jin.
Wato ita banana. Sai mutum ya gama tseren duniya sai ga an tare shi da banana.
Ga apple ɗin ko da ke ana maka waya. Ka ɗaga. Ka ɗaga mana.
Ba ki kula ba ne? Idan mutum yanzu ko sport yake yi, ba ki ga apple ba, sai dai ki ga ayaba an miƙa masa.
Gaskiya ne.
Eh, ai ita in dai ta riƙe maka energy ne.
Gaskiya apple ma fa ƙarshe ne. Ka ɗaga.
Wai menene ke da min da kira ne haka? Kin kira da ɗaya ban ɗauka ba, kin kira na biyu ban ɗauka ba. Wannan ya kamata ki san cewar ba ni da lokacin ɗaukar wayarki. Amma duk kin bikin dame ni. Wannan kuma ki tambaye kanki, ni ma ban sani ba. Ke da Allah kin ga, idan baki da aikin yi, ni ina da aikin yi.
Kada ki ƙara kira na ki cika ni da wannan banzayen surutan naki. Kin ji ko? Kar ki sake kiran wayata. Ko haɗa kuɗi muka yi muka saya.
Ga apple.
A dole in ci apple.
Kai, ka ci apple wallahi. A wasan ya daɗi.
Shi kin san apple me yake nufi? To soyayya.
Ai soyayya ce ma ta sa na baka. Ka ji daɗi ko?
Kurgui! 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 Kurgui!
Wa inna ilaihi raji'una.
Wato kuto kai ai san barka an abun nan. A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tab. Da wannan da wannan da wannan. Hai. To fa gaskiya baya ta haihu. Malam ɗin bacci yake.
Na lillahi. Yanzu ba za a iya taimaka mana ba malam.
Wa a yan dai kwanta yayi aikin nan ya gaji to fa baya iya tashi. Sai dai ku yi haƙuri, goben Allah ya kai mu sai ku dawo.
Malam a taimaka mana, tun safe muka zo gurin nan, abincin da zan bata ma da ƙyar na samu na ɗan bata malam, a taimaka mana inda hali.
Ai duk abin taimako ɗaya zan yi muku, na ba ku shawara ku dawo gobe. In sha Allah kuna dawa ku ne zubin farko.
Malam ko da inda za a taimaka mu in kwana.
Kwana?
Eh sai in kwana malam, ai buƙata nake nema, so nake in samu biyan buƙata ta.
To dai ki yi haƙuri. Kawai goben Allah ya kai mu ku zo da shirin ku wai shiga rijiya da abinci. Babu matsala, an Allah kuna zuwa za ku shiga, kin ji? Ki yi haƙuri yarinya.
To shikenan, Allah ya kai
Kin ji? Ku yi haƙuri to shikenan. Yanzu za mu je sai na raka ku, in Allah ya kai mu kuka zo da wurin shikenan. Ai biyan buƙata ya fi dogon buri. Sai goben ku zo mu je na raka ku. Ai ina ma an ta malam ya tashi.
Ya yawa, Zaliha.
Na?
Dala ban bar wasu kayan sawa na baku a ɗakin ki?
A'a, lafiya?
Wallahi wata babbar riga ta ce da ya ciki da wando na duba ban gani ba a wardrobe. Kuma har da hula fa da takalmin.
Kai, ka dai sake dubawa. Kayanka suna nan, tunda kaga ai ba wannan yake shigowa gidan nan ba, mu kaɗai ne. Ka dai sake duba haka gani. Da gani sai kai fa.
Kai, abin da mamaki fa.
Kai, gaskiya ka sake dubawa.
Ok, to ba da ma bara in sake duba dai. To ina na sa kayan nan ne?
Salamu alaikum.
Ehem.
Salamu alaikum.
Amin. Wa i baka dama ka shigo nan ni da bana ganin maza?
Ta shashashan kawai don Allah. Musa, haka ka lalace? Musa? Musa fa ɗan gidan Talla mai lofe. Ni za ka yi wannan iya shege da lalata? To wallahi labarin ka ya zo mu. Duk abin da kake a garin nan na ji labari. Don haka a her ɗinka wallahi. In baka daina wannan iya shege ba, wani zare-zaren idan ka na banza na ƙarya, ni ma damfara za a yi min?
Damfara ce.
Ok. To gama kuma ka ci waƙa. Mutumin banza, mutumin wofi, ana ma magana kan ce wai kai kaza, wai kai kaza. To malamin mata ka zama? To in gaya maka, Talla mai lofe har ya bar duniya bai yi wannan iya shegen ba. Ya haƙura da sana'arsa ta sai da lofe da ta zargada da aswaki da gamba muke siya a wurinsa na rubutu, amma wallahi bai wannan iya shegen ba. Don haka idan ba za ka daina wannan ba, to ni zan jagoranci mutane su raga-raga da wannan kayan iskan, kayan banza, kayan wofi da ka tara.
Ba a zagin su, kada za ta cinye ka.
Kai, ka ba da taimakon da ya kamata. Allah ne ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Amma na lura da kai sai ka musanya, wai kai taimako kake bayarwa wurin iya shege da lalata, har ma kai mata malamin mata ne kai. Wato duk lalata da za su kabatar da mutane maimakon ka shiryar. To mu ba za mu yarda da irin wannan ba. Kuna shigo da wa addini soke, kune wa addini soke, wata illa kuke kawo addini. To ba kai addini musulunci ke ba. Kuma wallahi in baka daina ba, ni da kai ne.
Kai to shi ku tafi gidansa ku kwana.
Gidan uwa ka za su je, ba gidana ba.
Yau ba za ka yi bacci ba.
To in ka zo, in na zo, cire idan a baka. Mutumin banza, mutumin wofi, ni za ka firgita?
Allah na batar da kai.
Ni?
Eh.
Ko kai din me? Kai din me? Ka mance da Allah ne yake shiryawa, shi yake batarwa? Ka mance da Allah ne yake rayawa, shi yake kashewa? Wannan ayoyin rushe suka yi, ko fajircin ka ya kai haka? Sha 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 da bai san abin da ke imani na yana da ƙarfin da irin ka bai yi sai ya girgiza shi ba wallahi.
Kuna ina? To ku shiga cikinsa.
Wannan robobin banza, robobin wofi, shashashan banza, shashashan wofi, ni za ka yi wannan iskancin za ka yi? To don iyayenka na gaya maka, wallahi ka daina wannan. Kuma in baka daina ba, ni zan yi tashin tashina, wallahi sai an kore ka daga nan garin. Mutumin banza, mutumin wofi. Damfara ce. To ko da yanzu gari ya hankali, mutane sun yi hankali, yanzu za ka yi wannan damfarar? Mun ɗan karen ido kamar an yana kwana da akuya. La ilaha illallah.
Eh, ku cinye ma ido.
Allah ya ji kan Talle.
To ku je. Eh, kan ya je gida ku yi mai yawa. To shikenan. Na to.
Ni za ka yi wannan hauka? To da kai da su dukkaninku uwa ku.
Ka zagi guru?
Ce mun tuf.
Ka zagi guru?
Wanda ya sa gurin ma na zage shi, ba gurin ba. Mutumin banza, mutumin wofi. Wallahi ka kiyaye, wallahi ka kiyaye ni Musa, wallahi ka kiyaye ni. Na gaya ma fa da dori na zan zane ka da wannan kayan banzan da ka sa wallahi. Yi mun tuf mutu tumun kawai.
Kin ga wannan nonon kuciya ne.
Allah ga.
Yau A yau nake nufi.
Ibada ce. Ina yi mana.
Na gode, na gode. Da makalu, kin san makalu? Yana nan a makarkata. Na?
Tsaya ga za ki kwana nan? Za ki kwana?
Zan kwana.
Eh?
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai dai yi wa mata, babu maza a aikinsa malamin mata. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, kai ne malamin mata, malamin mata. Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuka, don farace, don farace, malamin mata.